Matar ɗana ta rasu ta bar ɗiya. Uwayenta na ɗauko na kama daga Zurmi, ni kuma gani ban gani, ba ta da lahiya. Yarinya ta ta ɗaukan man ita. Ina neman taimako, a taimaka man maza da gauga a kai ta asibiti.
A labarin wannan mutane labari ne mai matuƙar ban tausayi, mai matuƙar kuma girgiza zuciya, wanda wannan mutane suna buƙatar taimako, kuma al'ummar Annabi ya dace a shigo domin a taimaka domin ceto ita wannan yarinya. A taƙaice labarin wannan yarinya labarin ne mai matuƙar ban tausayi, inda mahaifiyanta Allah ya mata cikawa, wacce yan uwanta suka ɗauko ta suka kawo wajen kakarta. Kamar yadda kuke gani, ita wannan baiwar Allah makauniya ce, ba ta gani, amma haka suka rufe ido suka kawo ta wajen kakarta cewa ga ta nan, idan tana da mai iya riƙa mata ta riƙa ta ba su, idan kuma ba ta iya su dai ba za su iya riƙawa ba, sun gaji. Wanda ita wannan baiwar Allah ita ita ce ta ɗauke ta. To a taƙaice dai kamar yadda kuke gani, yanzu haka dai ita wannan yarinyar ba ta da lafiya, tana fama da rashin lafiya wadda ake zargin cewa rashin lafiyan ƙwaƙwalwa ce, wadda idan abun ya motsa mata za ta dinga tasge-tasge tasge-tasge, tana buɗe-buɗen baki haka da sauransu, kamar yadda kuke gani da dai sauransu. To haka suke roƙon al'ummar musulmi masu mai taro, mai sisi, mai kuma halin ɗauka ya kai su asibiti. To ƙofa buɗe take, ko kuma a kira lambar wayan ciyaman wannan ƙungiya ta hukumar kare haƙƙin ta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta, wato Kwamar Salisu Umar ɗan Sulamasta, a 08132494755, ko kuma account number na Maryam Muhammad, Fidelity Bank. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah shi ba mu ikon taimakawa, amin. Ga cikakken bayani, ga takaitaccen bayani daga White. A me a cikakken sunanki?
Binta Abdullahi.
Daga ina?
Daga bayan ruwa.
Nan cikin garin Gusau?
Bayan police station.
A ga ku a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke tafe da ku?
Abin da ke tafe da ni, matar ɗana ta rasu ta bar ɗiya. Uwayenta na ɗauko na kama daga Zurmi, ni kuma gani ban gani, ba ta da lahiya. Yarinya ta ta ɗaukan man ita. Ina neman taimako, a taimaka man maza da gauga a kai ta asibiti.
Ok, yarinyar ba ta da lahiya ne?
Ba ta da lahiya ne ƙwarai.
A me a cikakken sunanki?
Sunana Hafsa Abdullahi.
Daga muryanki.
Sunana Hafsa Abdullahi.
A me ke faruwa da wannan yarinya?
To, yarinya dai ga ta nan kuna gani, wallahi matar yayana ce Allah wa rasuwa. Shine dangin suna dangin uwa sai suka kawo man mahaifiyata diyar. Ba ta ma nan, tana wurin bara. Ni kuma sai gashi Allah ya kawo ni, makwabtanta ma na an ɗiyar. Sun ka ce tana wurin bara. Ko da ta dawo ni ma na tarar da yarinyar. Na zo shiyar. Sai an ka ce ga ɗiyana an kawo, wallahi dai ba su da wanda zai ɗauka ɗiyan nan. Ita in tana da wanda zai ɗaukan mata, ga tana an kawo mata. Kuma babanta bai nan, yana unguwa. To shine yarinyar ba ta da lahiya, ga ta nan dai kuna ganin yadda take. Shine take neman taimako, a taimaka mata ga lahiyarta. Wallahi ga muna ne tun daga Sinami ƙasa mun ka taho, wallahi abin da ma za mu ci muna neman shi.
Ok, yarinyar yanzu ba ta da lafiya sosai?
Eh, ba ta da lafiya.
A ta daɗe ba ta da lafiya?
Gaskiya ta daɗe. Rashin dai hali ne na ƙarfi, babu shi. Shi ɗan na wannan yana tausaya mahaifiyata, wata ya ce kar ta hita wurin bara, shine yake hita ya nemo ya ɗan turo, wani zubin sai ta ɗan hita ta nemo na abinci. To sai ga kuma wannan ɗaya an kawo mata da lalura. Shine take neman taimako ga jama'a.
A to rashin lafiyar ɓarayin iska ne ko a rashin lafiya ce kawai ta abun nan da sauransu?
To abin da dai ake cewa kamar taɓin ƙwaƙwalwa.
Ɗan tare ta magana.
Kamar taɓin ƙwaƙwalwa ne gare ta. Haka. Kun ga yadda take. Ba ta iya zama. Shekara 1 kenan da wata 5. Ba ta iya zama. Bare maganar rarrafe. Daga rungume sai kwance. Kun ga yadda take. Ni kuma aure nake sinani, wagga mahaifiyata ce. Shine na ɗauki yarinya, shine ta ce mu zo muna neman taimako a taimaka mana da gaugawa kan lahiyarta.
To Allah ya sa mu dace. A Hajiya, gabatar mana da cikakken sunanki.
Sunana Hajiya Aisha Idris Mai Kwai, Operation Human Rights Defender da ke Zamfara Plaza, Kambar Plaza.
A Hajiya, ga waɗannan bayan Allah da suke neman taimako ga al'ummar Annabi, me za ki ƙara haske ga al'umma domin a shigo taimaka musu da irin wannan halin da suke ciki?
To, muna dai yekuwa ga al'umma duniya gaba ɗaya, ko ina daban-daban, domin su yi gaugawa domin taimakon gaugawa ga wannan yarinya jinjira domin a ceci rayuwarta. Saboda ga dai halin da take ciki na maraici, sannan ga ita kanta kakar ba ta gani, sannan kuma ga shi ƙarshe uban na yarinya yana da ɗan ƙarfi, sai ya hita ya samu in da kakar ba ta samu halin hita bara ba. Ita kuma wannan wadda an rungume da ita ƙanwar shi ce wadda shike aure take yi a Sanani. To ita ce take ɗan takalifu da ita, su ma ba ɗan ba ƙarhin. To shine muke yi kuwa ga al'umma kamar yadda suka saba taimakawa, don Allah a taimaka ma wannan baiwar Allah domin a ceci rayuwarta. Allah Ubangiji ka ba da ikon taimakawa.
Ƙungiyar.